Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Muwaddat wanda Aisha yi Bago da ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Mamun Twins domin jin ci gaban labarin littafin Muwaddat babi na 43. Tsif numfashi da zuciyoyin rayuka huɗu suka tsaya na wucin gadi sakamakon jin saukar maganar Daɗi da suka ji tamkar saukar arada a cikin kunnuwansu. Gaba ɗaya a firgice sannan a gigice suke bin junansu da kallo mai cike da tsantsar mamaki. Kana suka sake mai da idanunsu akan Daɗi da ke tsaye a gabansu, fuskar shi babu yabo babu fallasa. Kallonsa suka ci gaba da yi domin neman ƙarin bayani yadda hakan ta kasance. Barin Ummi wacce gaba ɗaya ilahirin jikinta ya ɗauki rawa. Kusan ta fi kowa farin ciki da murnar wannan al'amari. Sautin muryar Daɗi ne ya sake karaɗe falon. Tabbas gaskiya ne abin da kunnuwanku suka ji muku daga bakina. A gidan nan kuma a cikin wannan falon na wani ɗaura auren Muwaddat da Muhammad Awal bisa yarda ta da yardar wakilin Awal, wato Umar ƙanin mahaifinsa, da kuma shi kansa mahaifin Awal ɗin wanda ya kasance amini gare ni. A lokacin da aka ɗaura auren abokina Alhaji Safiyan na nan, sai baba mai gadi na gashi can da ransa bai mutu ba a kira sa, sai Umar da shi kansa Alhaji Ishaq ɗin. Don haka yara ba zina suka aikata ba, sunan suka aikata. Sunna suka aikata. Kamar Umar ya san abin da zai faru gaba kenan, ya zo min da zance. A lokacin na so na ki amincewa bisa wani uzuri nawa. Ashe Umar ya hango abin da mu muka kasa hangowa, don haka sai mu gode wa Allah da Allah ya sa da au babu wani aure a nan Daɗi. Yayi Akram ya furta hakan kansa a sunkuye, a zuciyarsa na ta farfasa haɗe da bugawa. A zahirin gaskiya Daɗi, kuskure ne irin wannan auren. Yanzu da ba dan ina nan ba da an tafi akan kuskure wanda mafi yawa daga cikin mutane suke aikata shi da sigar aure, alhalin ya haramta. Yanzu misali wakilin Awwal ne ya zamo tambayar auren Muwaddat a gurin waliyin Muwaddat, suka taru suka amince har suka haɗa aure, hakan ya halatta. Tabbas wannan tabbataccen aure ne da musulunci ya yarda da shi. Amma irin auren su Awwal da Muwaddat san bai halasta ba, kuskure ne mai girma a musulunci, domin ba za su kusanci junansu ba har sai sun san cewar su ɗin ma'aurata ne, saboda an ɗaura auren ba tare da saninsu ba. Saboda ya kamata ne kafin su fara saduwa da junansu su kasance sun san cewar su ɗin ma'aurata ne. Idan har ba su san cewar su ɗin ma'aurata ba ne, niyyar zina ce, babu aure. Numfashi da ajiyar zuciya ya soke a lokaci ɗaya, kana ya ci gaba da cewa tabbas wannan zina suka aikata, kuma laifin yana komawa ne kan waliyansu bisa kuskurensu na rashin saida musu cewar su ɗin ma'aurata ne. Tunda yayi Akram ya soma zayyano magana daki-daki, babu wanda ya sake buɗe baki ya ce da shi uffa. Gaba ɗaya falon da mutanen da ke zaune a cikin falon suka sake ɗaukar shiru na wani lokaci. Gaba ɗaya cikin ahalin babu wanda zuciyarsa ba ta bugawa tsabar tashin hankali da firgicin bayanin yayi Akram. Sannan sai a lokacin hankalin Daɗi, Abi har ma da sauran mutanen da ke falon ƙara tashi, dukkanin su tsuma suke. Tabbas abin da Akram ya zayyane a halin yanzu tabbas haka yake a cikin addini. To yanzu meye abin yi? Meye mafita a cikin wannan lamarin? Tambayar da Daɗi ya soma aikawa kwakwalwarsa kenan, gumi na keto masa. A lokacin da Umar ya zo masa da zancen, har sanda suka yi komai suka gama tsakanin su bai yi tunanin kuskuren haka ba. Kuma Umar ya so ƙwarai a sanar ma yaran, shine mutum na farko da ya ki ba da goyon bayan aikata hakan. Ya hana shaidawa yaran bisa wani tsatsauran ra'ayinsa. A tunaninsa ai ba za su taɓa kusantar junansa ba har sai lokacin da suka kammala karatunsu, sannan a shaida musu cewar su ɗin ma'aurata ne. Ashe babban kuskure suka tafka a rayuwarsu. Wannan shine ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Tunda yayi Akram ya dasa aya ya kasa ɗago ƙawawan idanunsa da ke cike da ruwan hawaye, zuciyarsa ce ke wani irin bitin da sauri da sauri. A hankali hankali ya kai hannunsa daidai saitin zuciyarsa da ke bugawa da ƙarfin gaske, yana janyo numfashi da ƙyar yana fitarwa, domin dai ya san iyayensa sun yi kuskure a rayuwarsu. Kuskure kuma wanda har abada ba za su daina da sun sani ba. Ba za ma su san sun tafka babban kuskure a rayuwarsu ba sai lokacin da nashi sirrin ya fito fili. Sai dai kafin zuwan lokacin zai so Allah ya ɗauki rayuwarsa ya huta daga nan tashin hankalin da za su riski kansa a ciki. Dan idan akwai abin da ya tsana a halin yanzu bai wuce iyayensa su san ya aikata zina a rayuwarsa har ma da yana da 'ya'ya a wata duniya ba. Ya fi jin tausayinsu a kansa, baya son tashin hankalinsu, bayan son ganin su cikin damuwa. Su amince masa, sun yarda da shi, sun ba shi dukkanin yarda da amanar su, shi ko me zai ce musu idan hakan ta kasance? Ya Allah ka ɗauki rayuwata kafin zuwan wannan rana. Allah Allah ka ɗauki rayuwata. Haka ya dinga maimaita kalmar a cikin zuciyarsa.
Can kuma tari ya sartse shi saboda kukan da ke yunƙuro fitar masa. A daidai wannan lokaci sai ga Uncle Umar shi da Bunayya. Cikin hanzari Bunayya ke bin bayan Uncle Umar, sai dai kallo ɗaya zaka masa ka fahimci cewar a tsorace yake. Bai taɓa tsintar kanshi cikin jin tsoro da shiga tashin hankali irin na ranar ba, domin san abin da zuwan nasu zai haifar. Rugujewar zumunci ko saɓanin haka. Ko da suka shiga falon suka iske duk mutanen da ke zaune a falon sun yi jugum-jugum, masu tagumi sun yi, masu zubar da hawaye na yi. Haka ma wadda kuka take so tana ɗaura dukkanin laifi bisa kanta. Yanayin fuskokinsu ya sa jikin Uncle Umar yin sanyi, ya ƙarasa ga Abi ya miƙa masa hannu, kana ya isa ga Alhaji Mahmud wanda kansa ya yi mungun ɗaurewa. Da ƙyar Dadi ya miƙa masa hannu suka gaisa, kana ya samu guri ya zauna kusa da ɗan uwansa yana tambayarsa ba tare da ɓata lokaci ba. Abi ya shiga zayyane masa ko zaro idanuwa Bunayya yayi waje yana duban Abi da gaske. Wadda matarsa ce kenan ba zina suka aikata ba. Kai kai, wannan wace irin rana ce gare sa? So yayi ya isa ga masoyiyarsa ya rungumo jikinta ya rarrashe ta akan kukan da take, sai dai yana jin tsoron aikata hakan, ba zai iya sake ɗaukar fushin umminsa ba. Ta azabtu matuƙa da abin da ya yi mata, shi kansa yana tausaya mata daga ita har Muwaddat ɗin. Dam kamar saukar aradu ya ji zuciyarsa ta yi wani irin mahaukacin bugawa da ƙarfin gaske. Har sai da ya dafa daidai sitin zuciyarsa, take bugun zuciyarsa ya tsaya sakamakon jin dakon sharhin da Abi ke wa Uncle Umar. Kusan sekon 2 numfashinsa ya dawo gangar jikinsa. Zuciyarsa ta shiga bugawa da sauri da sauri, nan da nan gumi ya shiga keto masa a dukkanin ilahirin jikinsa. Ko ina na jikin shi kaduwa yake kamar mazari. Dan Allah Abi karkace haka, ina matuƙar buƙatar Muwadda a rayuwa na. Kai ne fa kace min nan gaba zan ji daɗi har ma na yi farin ciki da abin da zai faru, sai yanzu na fahimci manufar maganar ka. Dan Allah, dan girman Allah Abi, idan wani laifi na yi maka yasa zaka kawo wannan dogon sharhin, ka yi wa Allah ka yi haƙuri, kar ka haramta mana auren mu da ya inganta. Sambatu yake har sanda ya ƙaraso gurin da Muwadda take zaune sunkuye da kanta tana zubar da ruwan hawaye. Zuciyarta na bugawa. Abi ni dai ko ma mai ina son ta haka, idan da aure ko babu ina son ta, kuma zan rayu da ita muddin rai na yana nan. Cikin sa'a ya cafki tafin hannunta cikin nasa yana mesejin ɗinsu, hankalinsa a matuƙar tashi. Wani ƙara ta saki da ƙarfi ta fisge hannunta cikin nasa, wani irin duba ya yi mata yana jin tamkar ya rufe ta da dukan abin da ta yi. Muryarsa a harzuƙe ya ce, ke malama ki fito ki faɗa musu ke ma kina so na mana kamar yadda nake son ki. Kuma za mu sake sabon aure da zarar kin haihu. Saurin katse harshen sai yi saboda ganin irin kallon da Ummi ke jifan shi da shi. Ita kuwa Muwadda hawaye ne ya gangaro daga idanunta yayin da bakinta ya kasa furta komai sai kallonsa da ta ci gaba da yi. Jikinta a sanyaye ta sunkuya za ta tashi da niyyar barin gurin don ba ta jin za ta iya ci gaba da zama a gurin. Saurin riko lallausar tafin hannunsa yi sannan ya ce, "Where the hell are you going?" Bai jira mai za ta ce ba ya mai da ita mazaunin da take ƙoƙarin tashi. "You are not going anywhere. Sai kin faɗa musu ni da ke duk muna son juna kuma." Wata uwar razananniyar tsawa Abi ya buga mata haɗe da furta, "Leave her alone, ko kana hauka ne?" Bunayya ya marairaita fuska yana girgizawa Abi kai, maza tashi ka koma can, please Abi kar ka min haka. Allah sarki, ita kam Ummi zuba masa ido zai kawai ta kasa ce masa komai, tana jin wani irin zallar bacin rai na ratsa ta. Gefe ɗaya kuma hawaye na bin kuncinta, ji take a duniya Bunayya ya gama tozarta ta, ya gama wulaƙanta ta, ya ba da damar da duniya za ta yi Allah wadai da ita. Shin ita ɗin uwa ce kuwa ko kuwa iyaye mata ta rako duniya? Shin ta tantance ta zama cikakkiyar uwa kuwa a cikin al'umma? Wace irin tarbiyya ta ba wa ɗanta? Ta sani bai taso a gabanta ba, amma dukkanin rayuwarsa tana hannun Allah da ita. Da Allah ya damƙa wa lamarinsa, ko da yake bai kamata ta ga laifinsa ba, dukkanin laifi yana kanta da mahaifinsa ne. Uncle Umar da ke zaune a gefen Abi ya kalle su ɗaya bayan ɗaya, ya ga duk sun shiga rudani da tashin hankali. Ya ɗan yi murmushi wanda ya bayyana zatin fuskarsa, kana ya ce, kamar yadda Akram ya ce zina suka aikata, haka ɗin ne zina ce, sai dai ta wani ɓangaren ba zina suka aikata ba, bisa tawa hujjar da zan zayyano a yanzu. Bari na yi muku bayani dalla-dalla. Wato ba kowace aya ba ne ake samun ayar da ta yi magana akan irin wannan auren. Ita aya tana zuwa ta yi magana a dunkule, kun gane? Kamar yanzu misali, duk cikin Alƙur'ani babu inda Allah ya ce wannan auren ya haramta. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam suka zo suka bayyana hakan. Akwai abubuwa da suke zuwa a dunkule, ba kowane abu ne suke zuwa a rarraba ba. A hankali Uncle Umar ya dubi Bunayya da ya yi tsira masa ido yana kallon sa a firgice ya ce, "Zo nan babana ka zauna kusa da ni."
Ba dan ya so tashi daga kusa da Muwaddat ba, ya miƙe da ƙyar ya ƙaraso kujerar da Uncle Umar yake, ya zauna jikinsa na tsuma, zuciyarsa na bugawa da ƙarfin gaske. Hannu Uncle Umar ya kai ya kamo hannun Bunayya. Muhammad Awal, ka tuna wata rana bayan dawowarka ƙasar nan da wata 2, a lokacin kana tare da Muwaddat na kira ka a waya? Muna waya da kai har ka haɗa ni da ita, har kake min wasa kana son Muwaddat. Amma iyayenka sun ƙi su amince, kullum suna maka kallon yaro da sauransu. A lokacin ko za ka iya tuna abin da na faɗa maka? Bunayya ya yi shiru ya shiga tension ɗin tunani, kusan minti 10 yana tunanin maganar da Uncle Umar ya faɗa masa a lokacin, amma bai tuno abin da Uncle Umar ya faɗa masa ba. Ka sake tunawa. Bunayya ya girgiza masa kai yana mai zuba masa tsamammun idanunsa da suka birkice suka canza zuwa kalar ja. Uncle Umar ya sake girgiza kansa yana murmushi. To ba wani abu na faɗa masa ba a wannan lokacin sai tabbatar maka da auren Muwaddat, domin a lokacin ne ce maka nai, Bunayya kar ka damu da maganar ummin ka da Abi, Muwaddat matarka ce halak malak, kayi komai da ita, matarka ce. Na san a lokacin ka ɗauki maganar da wasa nake maka, wanda ni har ga Allah da gaske nake saboda sanin abin da zai je ya zo. Na san kana son Muwaddat sosai fiye da tunanin kowa, tun daga lokacin da na yi ƙoƙarin raba ku sosai na fahimci damuwar da ka shiga a ƙarancin shekarunka. Ni kuma a niyyata na yi ƙoƙarin raba ku ne saboda tseratar da ku daga aikata zina, domin bisa abin da na ga kuna aikatawa a wannan lokacin. Idan aka bar ku guri ɗaya komai zai iya faruwa, da yanzu ba wannan labarin ake yi ba. Sannan ni da kaina na taso daga London na zo nema maka auren Muwaddat, duba da na ga ka kama karatunka har kana dokin zuwa gare ta. Ka sani duk abin da kuke aikatawa ina sani, ko da bana ganin abin da take turo maka da shi, to kai ina ganin abin da kake yi a ɗakinka ta hanyar CCTV kyamara. Yadda kake jaddada mata soyayyarka da furucinka gare ta, shi yasa a matsayina na ƙanin mahaifinka na ɗauki alhakin wannan ɓangaren da ya shafe ni. Dan a neman aure shi namiji ba shi da wakili, domin namiji idan zai yi aure shi ne wakilin kansa. Namiji zai iya zuwa ya nema wa kansa aure shi kaɗai, amma maimakon ya je ɗin zai iya tura waninsa, babansa ko wani ɗan uwansa. Wannan shi ake kira da wakili. Ita kuma mace ba ta iya zamewa kanta waliyya, dole ita tana da waliyi. Mace duk rantsi ba ta iya ba da kanta, dole ne wani namiji ne zai ba da ita. Yanzu wadda duk duniya ba ta da waliyin da ya wuce mahaifinta, kuma daman waliyin manya a gurin mace guda biyu ne, ɗa da uba. Da a ce mace ba ta da uba amma tana da ɗa, tana da yaya uwa ɗaya uba ɗaya, tana da ƙani uwa ɗaya uba ɗaya, to babu wanda ya cancanta ya zama waliyinta kamar ɗanta. Haka addini ya tsara, saboda ɗa ya fi son ta. Ɗanta ba zai kai ta inda za ta cutu ba, haka zalika uba ba zai kai ‘yarsa inda za ta cutu ba. Sai wakilinka, wato ni kenan, na je na samu waliyin na Muwaddat na tambayar masa aurenta a gurinsa, saboda idan ka ɗauki ɗanka misali ka ba wani ɗan uwanka a matsayin ya riƙe maka, to tamkar ka damƙa jagorancin yaro ne gaba ɗaya a hannunsa. Zai iya masa wakilcin aure, zai iya masa komai, ko da ko shi mahaifin yaron bai faɗa maka hakan ba. Inda ya baka ɗansa ka riƙe masa shi, to ya baka wannan ragamar a hannunka, to kamar yadda mahaifinka ya bani kai Awwal, tamkar ya bani ragamar ka ne. Amma ita Ummi ba za ta iya ba da auren Muwaddat ba saboda ita mace ce, shi yasa da na tashi sai na neme shi mahaifinta da batun, tare da neman shawarar ɗan uwana muka zo tare, kuma akwai shaidu a lokacin da aka ɗaura aure a wannan lokacin. Kwarai ya haramta ma'aurata su je su aikata wani abu, domin idan suka aikata hakan niyyar su niyyar zina ce. Sai dai ko da wasa idan aka faɗa musu su ɗin ma'aurata ne, ko da za su ɗauki abin a matsayin wasa suka je suka sadu da junansu, sunan abin da suka je suka yi ba zina ba ne, aure ne ko ina suka je. Ko da ko gaban alƙali ne suka je ba zina suka aikata ba. Za a yi kafa hujja da wani ban ce maka wancan matarka ba ce, sai ya ce na tuna ka faɗa min, domin akwai hadisin da yake magana akan haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, salasun jidduhun najit rahazul najit, abubuwa guda uku gaskiyarsu gaskiya ne, haka zalika wasansu wasa ne, at-talaku wan niqa'u wal ukutu. Na farko saki, na biyu kuma ba da aure, na uku shine ka yanta bawa. A wata ruwayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ka maida mace misali, idan namiji ya saki matarsa saki ɗaya ko kuma ya sake ta saki biyu, ko da wasa ya ce ya maida ita, ta maidu. Ta ɓangaren ka ba wa mutum aure, lafazin na baka aure Kaɗai akwai abubuwa da ke tattare da shi. Daga cikin abubuwan da ke tattare da shi, a ce wa mutum ai wancan matarka ce ko matar mutum ɗin ce da gaske. Sai mutum ya ɗauka da wasa ko kuma mutum ya ɗauka ba a wasa ba. To duka wannan ya shiga ciki. To masu saurare, bari mu dakata a nan, sai shirinmu na gaba insha Allah domin jin yadda za ta kasance. Muwaddadi da Muhammad Awal ba zina suka aikata ba, aure suka yi. Mun gode.